بسم الله الرحمن الرحيم. وإذا جاءتهم آية قالوا لن نؤمن حتى نؤتى مثل ما أوتي رسل الله. الله أعلم حيث يجعل رسالته. سيصيب الذين أجرموا سوار عند الله وعذاب شديد بما كانوا يمكرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر، والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. Alhamdulillah, da wannan safiya ta Alhamis, 5 ga watan Zulhijja, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta yi daidai da 15 ga watan 7 na miladiya 2021, cikin wannan jilsa a wannan zawiya wadda muke zaunawa muke karanto abubuwan da suka sawwaka na fanninnika na addini. Yau za mu ci gaba cikin tafsirin da muka ɗauko shi tun daga Fatiha, muke harin minal jinnati wan nasi, wanda yanzu muna cikin Suratul An'am. Muna maraba da masu kallon mu yanzu kai tsaye a shafin fasahar sadarwa ta Facebook, a shafin Shura TV ta ɗariƙar Tijaniya, ko shafin M Aminu Mai Diwani TV, ko shafin Zawiya da a Facebook, ko shafin Aminu Mai Diwani ɗin ma a Facebook. Hakanan wanda suke tarawa a YouTube a shafin Amina A ko shafin Aminu Mai Diwani, haka wanda suke samu ta muryoyi, sautiya kenan, audio, a WhatsApp ko Telegram ko dukkanin wasu manhajoji da ake samun muryoyi. Muna farin ciki da masu nashara wannan lamari. Allah ya bar mu cikin ƙaunar Sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yan uwa, kamar yadda malam ya ja wannan aya, kada mu manta tun daga kan aya ta 122 zuwa inda za mu tashi kan aya ta 124 ɗin, inda Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana irin haƙuri da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi. Kuma mu sani kullum muna maimaitawa ayan nan da cewa da Allah ya ce rayuwarmu Annabi sallallahu alaihi wasallama shine abun koyinmu. To haka Alƙur'ani ya zo ya bayyana rayuwar manzan Allah, ya bayyana halin manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Yana ba shi haƙuri, yana ba manzan Allah haƙuri cikin cutarwa da aka yi masa da izaya da shi da mabiyansa sahabbansa. Sai yake ba manzan Allah haƙuri a wannan aya ta 123 cewa wa kazalika ya Rasulallah, ka yi haƙuri da duk abubuwan da aka gaya ma ya Rasulallah. Haka nan sunnan mu take, ja'alna fi kulli qaryatin akabira mujrimiha. Haka muke sanya kowace alƙarya, sai mu sanya masu mulkin ciki masu isa. Idan suna ci gaba da isarsu da mulkin su da ganin babu wanda ya isa sai su, sai mu kawo wani da gaskiya. Kuma su a zahiri su ne masu ƙarfi, amma ita gaskiyar sai mu kawo ta ‘yar kaɗan. To sai mu sanya manyan-manyan gari su ne mujirmai. Ba don komai ba, Allah Tabaraka wa ta'ala ce liyamkuru fiha, saboda su yi ƙoƙarin binne wannan gaskiya ɗin, su ce wa gaskiya makirci, suna cutar da gaskiya a kowane lokaci. Idan sun gama makircin, to tunda ita gaskiya daga Allah take, to a ƙarshe dai makircin ba wani za su yi makirci ba, ba ko ina makirci zai koma ba sai kansu. Wa ma yamkuruna, ba wani abu suke wa makirci ba, ba wasu suke wa makirci ba, illa bi anfusihim, kawunansu kadai suke yi wa makirci, domin sharrin makircin zai koma zuwa gare su. Sai dai wa ma yashkurun, ba sa ganewa ne, wa ma yashkuruna, ba sa ganewa. To wannan Ƙalubale ne ga duk mutumin da ya rufe rashin gaskiya a cikin zuciyarsa. A cikin zuciyarsa ya san ƙarya yake yi. Shi ta abin da yake son zuciya ne, yana ƙoƙarin dai ya bayyana ƙarya ne ya danne gaskiya. To duk sharrin da mutum ya yi, wannan sharri sai ya koma kansa. Sadaqallahu azim. Allah ya yi gaskiya. Allah ya yi gaskiya. Alƙur'ani muke karantawa, Alƙur'ani muke so ya zama jininmu da tsokanmu da komai namu da fahimtarsa da abin inda Alƙur'ani ya dosa. Wato duk masu makirci su gama makirci tsab, makirci sai ya dawo kansu. Masu sharri su gama sharri, sharri sai ya dawo kansu. In ka tattara mutane ka koya musu sharri, ka koya musu bala'o'i, to wannan bala'o'in sai ya dawo kanka, ba ya dawo kan zuri'a ka. Allah ya kare mu. Alƙur'ani kenan. Malam a cikin ayar da ya ja zai gaya mana halin mahassadi, halin maƙiyin Allah, gasa ta niyyar bishe haske. Shine a inda za mu ɗora shafi na 242 a wannan tafsiri na Shehul Islami, firiya da tafsiri sifili na biyu. Abinda ya ce wa iza ja'adhum, su kafiran Maka. Asali ana magana da Abu Jahal, ana magana da sauran kafirai, ana magana da duk kafiran duniya, ana magana kuma da in an yi ƙasa, ko da mutum musulmi ne amma yana da cutar hassada da ƙyashi kada wani ya rayu. In ya ga wani abu na alheri sai ya ce shi ma ya iya, ko kuma in an ba wani alheri ka ƙi yadda, ka ƙi farin ciki, ka ce dole wai sai an baka irin wannan sannan za ka yadda. In Allah a azal bai kaddara kana daga cikin irin wannan ba, ka yanka wa kanka kazar wahala. Allah yana ɗaga wanda ya so a lokacin da ya so ya ɗaga shi, kuma koda ana so koda ba a so sai Allah ya ɗaga shi. To wannan aya abin da Abu Jahl yake faɗa cewa da gidansu da gidansu Sayyidina Rasulullahi kan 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 suke tun a jahiliya, saboda haka su ba za su yadda ba, shikenan ba za su yadda ba tunda suna kan kan kan. Duk abin da gidansu manzo Allah suke yi a lokacin baya kafin zuwan manzo Allah, su ma gidansu suna yi, saboda haka ba za su yadda a fito da annabi daga wancan gidan ba, su ma sai in dai za a saukar musu da annabin. To ba za a saukar ba, an ki a saukar da annabin a gidanku, ba za a saukar ba. To shi Allah in yi abu ka bi kawai shine, in ka ki ji ba ka ki gani ba. Yanzu ka ga ya rayu a banza, ya mutu a banza, kuma zai tashi a banza, kuma zai tabbata a cikin azaba a banza. Saboda me? Saboda ya ce abin da aka baiwa gidan sama Allah, su in ana so su imani dole sai in an ba su. Shine abin da malam ya ja, shine wa iza ja'adhum ayatun, idan aya ta zo musu. Ana aya ta Alqur'ani, aya bayyanan manzan Allah Shine ala sidiqin nabi sallallahu alaihi wasallam, a bisa aya da take nuna gaskiyar cewa manzan Allah annabin Allah ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qalu, sai su ce su, wato sai su ce lan nu'mina, mu ba za mu taɓa yadda ba, ba zai yi mu yadda ba, ba za mu yadda ba, ba za mu yadda ba, hatta nu'ta, mu ma sai an zo mana da misla ma utiya rasulullah, mu ma sai in an zo mana da irin misalin abin da aka baiwa manzannin Allah, wato da annabi Muhammad yake. Wato abin da karatun ke rasulullah a nan jami'i ne na rasulu. Manzan Allah shine shakundum, shine mujamma'u, shine birnin tarayya. In mutum ya ki gaskata manzan Allah to ya ƙaryata dukkanin annabawa kenan. In mutum ya ki gaskata manzan Allah to ya ƙaryata duk annabawan Allah kenan. To shi sai ya ce misla ma utiya rasulullah. Anan rasulullah da alqur'ani ya yare yana nufin manzan Allah shine manzannin Allah ma, saboda duk sun tabbata a cikinsa. Haka dukkanin sauran annabawan Allah manzanni kafin zuwan manzan Allah ko bayan zuwan manzan Allah, idan yanzu wani mutum daga cikin al'umman manzan Allah ya ce yana adawa da wani annabi ɗaya daga cikin annabawan nan 124,000 ko guda 25 da suka zo cikin Alƙur'ani, ko waɗannan ulul azamu guda biyar da Allah tabaraka wa ta'ala ya yi maganar su a cikin Alƙur'ani, sai mutum ya ji yana adawa da wani annabi manzo ƙwaya ɗaya daga cikin manzanni, to kamar duk ya ƙaryatar da su, ya ƙaryatar da dukkanin sauran annabawan ne. Saboda shi sa kullum yanzu dan kaga wanda yake Ahlul kitabi ne yayi su'ul adabi a janibin manzo Allah, sai kai ma sai kace to bari karama. Wai irin ta kalmar nan da Bahaushe yake cewa uba bai fi uba ba, kace za ka rama akan wani annabi ɗaya daga cikin annabawan Allah, kana taɓa wannan annabin to ka ruguje duk annabawa, kuma har annabi Muhammadin ka wulakantar da lamarinsa. Kaga a nan Kullum wani karatu da muke wajen masu so su yi wa annabi kirari kuma ba karatu. Suna so su yi wa annabi kirari kuma sun ƙi zuwa makaranta. Eh, zai zo ana faɗar annabi cikin kirari na abubuwan da kwata-kwata in ka zo ka duba su a mahangar shari'a sabo ne. A taɓa Annabi Musa, a taɓa annabi Isa, a taɓa Annabi Dawuda, a ce kowa ma kaza kaza ne. Sai manzo an to annabi zai ce ayya, ai ni din ni ne su, tun da ka taɓa su ka taɓa ni. To kaga irin waɗannan abubuwa sai mutane sun yi taka tsantsan fa, wanda suke dangantuwa zuwa ɗa'ifa ta sufanci, zuwa ɗa'ifa ta halin ɗirin, zuwa ɗa'ifa ta 'yan maulidi. Kaga mutum ya zo yana faɗar abubuwan da annabi ba zai karɓi wannan ba, dole sai da ladabi. Kaga nan rusulullah alqur'ani yayi magana saboda amma fa a haƙiƙa da maza Allah yake, amma Allah ya magana da rusulullah saboda duka ne su abu ɗaya ne, la nufarriqu baina ahadin min rusuli ko haka alqur'ani zaka ji ina gaya ma. Shehul Islam ya ce Abu Jahal ne dan Hishamu ya ce tsakanin su da gidan su manzan Allah sallallahu alaihi wasallama kaman dawakan tsere ne, kaman dawakan tsere suke tun kafin zuwan manzan Allah har yau yake faɗa lokaci da manzan Allah ya bayyana. Yace to amma kawai wa yawma asbaha Muhammadun yaqulu innahu nabiyyun, kawai ba mu san ta inda aka biyo ba, sai wani ya fito ta wannan gidan, wai annabi Muhammad yake ga haka, sai ya fito kawai ya zo ya ce shi annabi, shi innahu nabiyyun, shi annabi ne, walaysa inda na nabiyyun, kuma mu a gidanmu ba annabi. Ya ma za a yi haka? Wannan wai Abu Jahal nake hakaitawa, lana na Allah kenan. Shine yake cewa walaysa inda na nabiyyun la naqbalu hadha abadan. Ai ka san fassarar, ba za mu karɓi haka ba har abada, ba zai yiwu ba. In ji ke har abada ba za su karɓi haka ba. Hatta yukhraju minna nabiyun, ko hatta yakhruju minna nabiyun, sai annabi ya fito daga cikin, ko kuma hatta yukhraju minna nabiyun, har sai in an fitar da annabi a cikin gidanmu, in ji shi. To ba za a yi ba, an rufe daga annabi. Ma kana Muhammadu aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa khataman nabiyina. Allah ya rufe kyauran annabta kaf da zuwan manzon Allah. Sai ya ce sai an fito musu da annabi sannan za su yadda. Kamislihi, wai kaman irin manzon Allah babu. Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharun marra mazalika saffihi. Manzon Allah ba wani dan adam mutum da ya kama da manzon Allah, wanda ma ya burin haka ce ne masa wawa, saffihi wawaitar da shi. Wa illa la numinu bihi, ya ce in ko ba haka ba za mu imani da shi ba. Wai ba za su imani da manzon Allah. To bai imanin ba yayi wa kansa mugun fata. Albala'u muwakkalun bil mandiki. Shi za faɗa da abin da Allah ya hukunta asara ce. Wannan haka ya zo a cikin dalailin nubuwa. Kai mai duban a wannan tafsiri na firiya da tafsiri, in ka duba za ka ga an fitar da inda wannan magana ta zo. Yana cikin dalailin nubuwa na Imam al-Baihaqi daga Zuhuri cewa Abu Jahal ne ya faɗa haka, ya ce tsakaninsu da gidan su Banu Abdulmanaf tun darajar su ɗaya ce, matsayin su ɗaya ne, kuma abin da suke in gidan Abdulmanaf suna ciyarwa, su ma suna ciyarwa, in suna ɗaukar nauyin baƙi, su ma suna ɗaukar nauyin baƙi, in suna kai farmaki, su ma suna kai farmaki. To amma sai a yau rana ɗaka, in ji shi, rana ɗaka ai haka, ya ce ba zai yadda ba. To Allah ya yi. Shine anan nake cewa falyahdharil muslimul aqilu. Wannan ta magana ce. Musulmi mai hankali ya a hirɗinsa daga irin wannan, ya ce dan ya ga alhairi a gurin wani, ba na annabta ba, dan annabta an rufe. Akwai alkhairai da yawa wanda hasada take hallaka wani. Wane ya ga an wani malami ko an wani jagora, shi ma ya ce dole sai ya kirkiro nasa. Wannan duk ba ta mun ga ƙarshen wasu hallakokin ba, gasa da neman suna da neman shura. To mutum ya nisanci haka, ko dan ya kirkiri wani abu dan bushe hasken wane. Wane yana abu, mu ma ai ba a fi mu ba, mu ma sai mun kirkiri irin namu. To da ƙarshe Allah zuciya yake duba da ikhlasi. Ma kana lillahi dama wacce salawa, ma kana li ghairi llahi in qata wa fasala. Jama'a, alqur'ani muke karanta muku ma'anoninsa. Da yawa mutane suna gasa aikin alhairi, algibla sunanta, dan wane ya aikin alhairi ka kwaikwaya, to yana ma da lada, yana da lada na man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wane ya fito da aikin alhairi mutane su kwaikwaya, to sun samu lada, kuma shi ma zai dinga samun lada kamar shi daga cikin ladansu. Wannan ba laifi bane, amma laifi Ka sa kiyayya da hassada cewar wane tun da ya Allah ya masa kaza, kai ba ka son wancan, kuma dole sai ka kirkira abin da zaka fi hasken. To nan ne kayan kakanka kazar wahala, kuma sai ka bige ta. Duk wasu muna ganin suna yanka kansu kazar wuya. To dan bushe haske ko hamiya, ai a kabilan mu ba irin wani. To Abu Jahil ya riga ka irin wannan, kuma bata bai kai labari ba. Ai mu a kabilan mu ba irin wannan, dole mu ma sai mun ɗauko wanda zai zo kan da shi, ko ya iya ko bai iya ba, hau hau kai je ga sai ya tabarna ana ciwa ya. Sanda Imam Malik ya muwaɗarsa, akwai da yawa waɗanda suka fito da Muwaɗɗa, kaga a addinin ne ma suka ce su ma sai sun yi Muwaɗɗa irin ta Imam Malik. Har yanzu baka taɓa jin labarin tasu ba, saboda tasu ba ta dan Allah ba ce. To haka hatta aikin alhairi, masallaci ne, zawiya ce, wani abu ne na kafa alhairi, idan za ka kwaikwaya da kyakkyawan niyya, ka kwaikwaya da kyakkyawan niyya, Allah sai albarkanci naka bayan ya albarkanci wancan. Amma kawai ka zo ka ce ai mu a kabilar mu ba kaza, ko a garin mu ba kaza, ko a gidan mu ba irin wannan, to Abu Jahil ya riga ka bata kashe masa da alhairi ba, dan wuta ya mutu. Kiyaye wannan, Allah ya kare mu. Shi yasa kullum muke cewa Allah ya raba mu da gasa dan bishi hasken wani. Allah ya raba mu da wannan. Duk irin wannan yana afkuwa a cikin al'ummar mu. Shi yasa mun zo irin waɗannan nassoshi, saboda nassoshi ne wanda suke istimrari akan halayyar ɗan adam. Ko kasuwancin nan wani lokaci yanzu da mutum ɗaya ya fito da abu yana samun alhairi a kai, to sai an yi rubdugu, an yi ragarga da wannan abu, sai kasuwar wannan abin ta zo ta lalace. Ko wani ya je an ya sayo kyakkyawan abu yana sayowa, wani saboda hasada sai je biya kuɗi a yi masa jabun wannan abun ya kawo ya karyawa ne. Wannan dan hasada ne, ba daidai ba ne. Irin wannan suna da yawa a cikin mu'amalolinmu da muke yi a yanzu. Sai mu ƙoƙari mu cire waɗannan abubuwa, mu yi watsi da su, mu yi al'amarinmu don Allah. To, ci gaban karatun. To a nan da aka zo tafsirin Shehul Islam da ya kawo wannan, ya ce ƙalu lan nu'mina hatta nu'uta misla ma utiya Rasulullah. Makarantan Alƙur'ani sun sani sunan Allah ne guda biyu a gurin. Rusulullahi mudafun ne da mudafun ilaihi. To Allah zai ba su amsa ne inda zai ce Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata ko risalati. An gane? Tunda rusulullahi sai kuma Allahu. To addu'a a daidai na in ka ɗauko saukar Alƙur'ani, wani laƙani Shehu Ibrahim zai bayar.
Na'am.
Wani sirri Shehu Ibrahim zai bayar, kamar yanda waɗanda suka gabace shi suka rubuta, shi ma ya kawo shi ana. Idan ka ɗauko saukar Alƙur'ani, in kana neman biyan buƙata a gurin Rabbul Izzati, to ka sanya addu'a tsakanin sunan Allah ɗin nan guda biyu, ismul jalala ne guda biyu, Rusulullahi, sai ka tsaya kai addu'a, Allah ka ba mu kaza kaza kaza, Allah kai mana kaza, to sai ka shigar su, sai ka ɗora da Allahu.
Na'am. Na'am.
Shine ya kawo a nan ya ce addu'a bainal jalalataini, yin addu'a a tsakanin waɗannan sunayen Allah guda biyu mustajabun, amsasshiya shi.
Na'am.
Mu ma sai mu yi ai.
Na'am.
Ko kuwa?
Na'am.
Yawwa, addu'a a tsakanin wannan gurin in ka ɗauko saukar Alƙur'ani amsasshiya ce ita addu'ar. Me taƙiƙin abin ya ce haka Sawi ya kawo a cikin hashiyarsa ta tafsirul Jalalaini, ya kawo wannan addu'a, wato wadda take keɓantacciya a cikin sifili na biyu na Sawi, shafi na 44. Addu'ar da aka kawo a nan, wa qad saha fi hadha du'a, fihi hadha du'a, haƙiƙa addu'ar da ake so ka yi a gurin gata. Allahumma, ya Ubangiji, man allazi da aka falam tujibu, Allah wane ne zai roƙe ka a ce baka amsa ba? Ai kirari ne. Abin da ake nufi, Allah ai kai ne mai amsa roƙo, babu wani wanda zai zo fada ka ya nemi abu baka bashi ba, ba a taɓa yi ba, kuma mu ma in mun yi ba za ka ƙi ba, za ka yi. Shine wato amman yujibul mutarra idza da'a wa yakshifu su'a wa yaj'alu khulafa wal arab ay ilahumma Allah. To Allah, wane ne yake zuwa fadar ka ya roƙe ka baka amsa ba? Ba a taɓa yi ba. To Allah, mu ma in mun yi ka amsa mana. Wa man alladhi istijaraka falam tujiru, wane ne ya nemi ka tsayar da shi a ce baka tsayar da shi ba, ba a taɓa yi ba. Wa man alladhi sa'alaka, wane ne ya roƙe ka falam tudihi, baka bashi ba, ba a taɓa yi ba.
Wa man alladhi ista'ana bika, ba wanda ya taba taimako da kai ya reki ka taimake shi, falam tu'inhu, a ce baka taimake shi ba sai kai. Wa man alladhi tawakkala alayka, babu wanda ya taba dogara da kai, falam takfihi, a ce baka isan masa ba. Ya gausahu, ya mai kawo ɗauki, ya mai kawo mun ɗauki, ya gausahu, ya mai kawo mun ɗauki, ya gausahu, ya mai kawo mun ɗauki, bika astagisu, da kai nake neman kawo ɗauki. Allah ka kawo mun ɗauki. Fa a gisni, ka kawo mun ɗauki, ya mugisu, ya mai kawo ɗauki. Wahadini, ka shiryatar da ni hidayatan, shiryar da shirya ce min indaka, daga gare ka. Waqdi hawaijana, Allah ka biya bukatunmu. Wasfi maradana, Allah ka warkar da marasa lafiyanmu. Waqdi diyunana, Allah ka ba mu ikon biyan bashi, ma'ana ka biya basussukan da suke kanmu. Wa ghafir lana, Allah ka gafarta mana. Wali aba'ina, ka gafarta ga iyayenmu maza. Wali ummahatina, ka gafarta ga iyayenmu mata. Bi haqqil qur'anil azim, Allah dan matsayin alqur'ani mai girma. War rasulil karim, Allah dan matsayin manzo mai karamci. Bi rahmatika, domin rahamaka, ya arhamar rahimin, ya mai jin kan masu jin kai. Allah mu ma ka biya ta mu buƙata. Allah kai mana sutura da'ima. Allah ka rufa mana asiri. Allah ka ji kan iyayenmu, ka gafarta musu, da iyayen iyayenmu, da dukkanin dangoginmu, da malamanmu, da malaman malamanmu, da shehannanmu, da masoyanmu a duk inda suke. Allah ka biya muradinmu, ka biya muradinsu, dan alfarmar sayyidul wujudi. Matsaloli da muke ciki musamman a Najeriya da ƙasashen musulmai, Allah ka fitar da mu daga waɗannan matsaloli. Matsalolin da muke ciki a yanzu a arewaci na kashe-kashe da sace-sace da harbe-harbe da tsadar rayuwa, Allah ka rangwanta mana, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallama. A cikin irin waɗannan kwanaki na goman farko a cikin watan Zulhijja, wanda Allah ya rantsuwa da su, wal fajr wa layalin ashar, Allah ka biya bukatunmu. Allah ka sanya albarka a wannan zawiya, wa zawiyar ta gaba da gaba da zawiyar da duk inda al'amuranta suka shiga. Allah ka sa albarka a cikin makarantunmu ta Qur'ani da ta ilimi, da duk waɗanda suka yi ta'alluki da mu, Allah ka yi musu albarka. Allah ka ba su ainihin hanyoyi na maharaj, mafita a kowane lamari da suka shiga, a ilimin su na sana'a ne da na addini ne da gurin sana'o'insu, Allah ka sanya albarka dan alfarmar sayyidina Rasulullahi. Allah ka taimake mu, ka tsare mu daga dukkanin sharrin mahasada na kusa da na nesa, na fili da na ɓoye, manyan mahasada dai zuciyarmu, shaidani, Allah ya mana maganin su, alfarmar sayyidina Rasulullah. Allah mun yi addu'a. Sai Allah ya ce to Abu Jahal shine zai zaɓi inda annabta take. Mun dawo karatu. Shin Abu Jahal da irin 'yan jam'iyyarsa su ne za su zaɓa wa Allah inda zai yi? Ko Allah ne ya san inda zai yi? Allah ne ya san inda zai yi. To sai Allah ya ce Allahu a'lamu, Allah shine masani, shi ya san cancantar haisu ya ja'alu risalati, inda zai ajiye wato saƙonninsa, ko risalatahu, ko saƙonsa. Ba ku za ku zaɓa wa Allah inda zai zaɓi annabi ba, shi Allah shine zai zaɓi inda ya so. Malikul muluki iza wahab la tasalanna anis sabab. Mamallakin mamallaka idan ya bayar da abu ba a tambaya me dalili, ba a tambayar Allah me dalili. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum al-khayratu min amrihim. Mumini in Allah ya abu baya cewa dan me, sallamawa ake yi. Kafiri ne zai tsaya tambaya kaza yaya, shi bai yadda ba. So shine Allahu alam haisu yaj'alu risalati. Mun yi wannan karatu a cikin silsilar manzala da muka kawo nan ma aya tana da wata ma'ana kuma, ma'anar cewar a cikin silsilar iyaye na sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, ahir kar ka kuskura ka kalli iyayen manzan Allah da mummunan kallo, kar ka kalli iyayen manzan Allah da mummunan zato. Allah ya zaɓe su tun azali, ya sanya jinin manzan Allah, ya sanya halittar manzan Allah ta biyo tsatsansu. To Allah ya san inda zai sanya tsatsan inda manzan Allah zai biyo. Ma'ana a nan ba iyaka sayyidul wujudun ba, har magabatansa duka Allah ya san inda zai ajiye wannan sirri nasa. Ashe zaɓaɓɓu ne kenan. Lam tazal fi da ma'idar ƙauni tukutaru lakal ummahatu wal aba'u take magana a nan. An gane karatun? Yawwa. Kaga kenan Amina da Abdullahi na nan kurkusa yardaddu ne na Allah. Allah ya riga ya zaɓi Sayyida Amina da.
Abdullahi, daga nan har zuwa Annabi Adamu da Nana Hawwa'u, takariman lahu sallallahu alaihi wasallam. Allahu tabaraka wa ta'ala ya alamu man huwa almustahiqu lirrisala. Allah tabaraka wa ta'ala shine masani wane ne ya cancanta da aike, fayudi halahu, ya ba da wannan saƙon gare shi. Allah ya ce waɗanda suke ja da mu, suke ja da sayyidina Rasulullahi, suke so sai sun nemo wasu naƙa'isu sun danganta sayyidul wujudi, to su sani sai yusibul lazina ajramu sagarun, kaskanci sai ya samu duk wanda ya nufi annabi da wani abu mummuna. In dai kaskanci ne na duniya da lahira, wannan halarar in ji Allah ba halarar wasa ba ce. A hirga duk wanda zai ƙoƙarin danganta manzan Allah na ƙasu ko yana so ya rara gefe. Karatun da ake ciki yanzu kenan ai. Yace sayusibul lazina ajramu, za mu sake maimaita wannan aya. Da sannu waɗanda suke mujirmanci bi qaulihim zalika, cewar ga suna so su nuna wa Allah bai iya ba ko annabi bai cancanta ya kai inda ya kai ba. To duk wanda suke irin wannan mujirmanci, sayusibul lazina ajramu sagharun, kaskanci shine sagarun, ba wai ƙananan abu, a'a, sagaru kaskanci ne inda Allah, daga gurin Allah sai ya same su. Wa azabun shadidun, ga kaskanci ga azaba mai tsanani, bima kanu yamkurun, saboda abin da suke makirci, shirin dare daban na rana daban, suke so su danganta shi ga janibin sayyidul wujudi. Ahir a cikin tattaunawar wannan ake, duk wanda yau manzan Allah mummunan ladabi ya kausasa su'ul adabi a janibin manzan Allah, duk wanda ya barna a kaddaman masa da aiki ko a ina yake. Ba ma wani annabi ya fi kowa din yadda kuke faɗa, amma ku da raini kuke faɗa kowaye da wasu bayan Allah kuke zagi. Amma annabin da ya so da yake ya san ƙarya kuke, sai ya ƙura gudunku. Yanzu annabi ya fi kowa din, mun yarda kowaye aka kama shi ya yi wa annabi irin wannan, a kaddamar masa. Kai mai jina da saurare na, kakkace akwai wasu mutane da suke dangantuwa da ko ɗariƙa ko shi ko a ina mutum yake wannan abin, abin da ke shi. Mu da Najeriya dokar shari'ar musulunci take bi 100%. Duk daga inda mutum ya su'ul adabu, kowace ɗariƙa yake bi, kowane ɓangare yake bi, a kamo su a tattara su a bindige su, a bindige su, ko a sa in ba za a yi musu, a sa su a prison, a yi musu ɗaurin rai da rai. Waɗancan jahilai ne, ba wanda dama yake bin su. Domin irin waɗannan masu zuwa adaba a janibin manzo Allah a baya, ai mun sha faɗa irin wannan. Duk sanda wani ya danganci ɗariƙa ta Tijjaniya, gara abin dalla dalla, ko ba haka ba? Duk wanda ya danganci ɗariƙa Tijjaniya ko danganci shi ɗan faira ne da suna, ya zo ya yi ɓarna a kama shi, kafin wasu su yi magana, mu muke magana, jagororinmu da sauran gidajen nan. Kai hatta wanda ya barna nan ba, alƙalin da yake masa hukuncin kisan ma batijjanan alƙali ne, ya ce an yanke masa hukunci. To laifin wani zai iya zauna lafiya ne, wani kuma ya ci bilis? Ai ba wanda ya ki barin tsaba. Eh, me kantu ma ya ce a faɗa ruwa, ballantana mai yalo. Jahilan ciki sun yi al'amari mun ce ai musu, sai kuma wanda da dalilin wani abin shi kuma zai ja mutane. A duk a tattara su da sunan ɗan faira, wannan ya yi iskanci, ku ci ubansa, ku kashe shi. Dan yan faira masoyan manzo Allah ne, masana Qur'ani da hadisai ne, masu sallah ne, masu azumi ne, masu zakka ne, masu tahajjudi ne, masu kaza ne. Ba wata ɗa'ifa da za ka fake da ita ka ce za ka yi ɓarna, wai ka ce za mu goya mata baya, ba mu yadda ba. Kuma waɗanda duk ake wannan boyayye a kansu, in ma sharrin ake musu, in ma daga sai ake, suna ina yanzu? Ai ba su. Saboda haka in hukunci ya zo kowa ke ba, tunda dama an ce kowa ya, to yanzu kaga daidai kowa ya din, kaga wannan karma ta kowaye ta zo daidai gurin, kowaye yayi a yi masa. Sai aka gano a tambaye mai masu goyon ba ce, to a ƙasar malaman Hausa ka taɓa jin wanda ya fara a annabi haka? Yace bai taɓa ji bai. Ce to a malaman musulunci ka taɓa jin wanda ya gunduma gunduman wannan abu, wanda jin su kaɗai a iya rayuwar mu an cuce mu. Jin wannan abun kaɗai a lokacin na shekarun da aka yi ka ji wannan, wallahi an cuce ka. Dan ba za ni dai ba zan taɓa manta da wannan abun ba. Irin waɗannan gunduma gunduman maganganu munana ƙazamai.
Wanda alhamdulillah yan uwa, wallahi abin mamaki, ɗan uwan wannan bawan Allah da kansa ya ce wannan abin da yake bana goyon bayansa. Ɗan uwansa na jini, ɗan uwansa na jini, cire hamiya, ba magana karibu muke ko wannan ba, a'a, ɗan uwansa na jini mai ashafa malam kasu ne. Akwai program ɗin da ya jiya ne ko shekaran jiya, da kansa yake cewa ni kaina a wannan abubuwan da yake bana goyon, mun rabu a nan. Billahi azimi, na ji maganarsa, dole mai masa adalci, dole mai masa adalci. Duk da dai a can gaba ya yi wasu maganganu haka, amma dai a daidai nan dole mai masa adalci. Ya ce baya goyon bayansa irin waɗanda yake kawo maganganu a cikin maganganunsa. Musa Gasu ne ce idan akwai wata ƙadiyya da take cutar da ƙasashen waje can, in za ka yi raddi akan wannan abin, je ka can ka yi, ko ka bi shafin da aka yi wannan, ka je ka yi musu irin wannan in za ka yi. Amma a inda mu mu san wannan ba ka kawo wannan, to ba na goyon bayan ka a nan, in ji Musa Alƙaziyuni. Dama ga shi karibu ai tuntuni shi karibun lahi ne. Misali tuntuni irin waɗannan abubuwa a yi hattara yan uwa, annabi wasa ba ne, Allah ne ya faɗi wannan, gashi kuma yana tabbata. Ya ce sagarun, ba wai ya kawo wannan ba, duk wanda suka yi tun daga farko har ƙarshe. Wannan halara ta sallim sallim ce, halaran nan ta manzan Allah sallim sallim ne, ma'ana kai ta neman zaman lafiya ita. Hallaju a nan mun ba ku labarinsa a zuciyar riya, ba fa a baki ba, ko ba mu karanta wannan ba cikin azumi. Hallaju wali arifi masanin Allah, a zuciyar riya da ya zo wala saboda duka rabu ka batara ba, sai ce himmar annabi ta kaskanta kaza kaza a zuci. Sai duluji da ya bayyana gari ce ni za ka yi haka, tuba nake, ya ce sai takobin shari'a ya hau kanka a zuci, saboda matsayinsa a gurin annabin shi ba a zuci. To ya kai kuma da ka fito a fili ka cutar, yanzu wanda ya abu a zuci da Allah wa ya cuta? Ya cuci mutum uku na kusa da shi bai sani ba, ya cuci mutum 10 bai cuci su ba a zuci, amma sai da aka zata masa da hukuncin shari'a, sai da ya laifin da ba wai da zucin, sai da halara ta juya ta juya ta juya, sai da ya ɓarambara ma. Ma fil jubbati illa Allah, yake cewa ba abin da yake cikin alkyabban nan tasa sai Allah. Daga ƙarshe aka ce ba dan malamai suka zo aka zata masa da hukunci, ana fille kansa jinin sa yana rubuta la ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Amma sai da aka yi shekara 400 a alamul arwahi ba ma aka karɓi tuban nasa ba. Sai aka yi waƙi'a, aka nuna wani wali waƙi'a. An ce Shehu Tijjani ya ga ana taruwa da annabawa, yake tambaya a wannan waƙi'a da aka nuna masa, ya ce ai belin Hallaji muka zo. Duk da an yi haka shekara 400 to a zuci fa, ai garin Maka girmansa na manzo Allah ne, domin saboda shi aka yi tahayyu'in garin, aka tanaji garin. Amma a ƙasar Maka Allah ce wa man yuridu bi ilhadin bi zulmin nizuquhu min azab. Garin Maka in mutum yayi nufin barna ko bai yi ba sai an zartar masa da hukunci, in ji Allah. Ba wai hukuncin zallar takobi zai yi, ce mu za mu ɗanɗana masa azaba, in ji Allah. Azaba za mu ɗanɗana masa. Garin Maka, to garin Maka in ba annaba a ciki sunansa fanko da nasin Qur'ani. Inda annaba a ciki to Allah yana yi da garin. In ba annaba a garin Allah baya yi da garin. La uqsum bi hadzal balad wa anta hillun bi hadzal balad, tana tafasir da yawa. Da annabi ya hijira ya koma Madina wata 17 aka daina makallan makan gaba ɗaya. Sai da annabi yake riyawa nan ma a zuci Allah garinmu ne. Kad nara taqallubu wajhika fi samai ko fala nuwalliyannaka qiblatan tarda walli wajhaka shatr al-masjid haram. Sannan annabi ya belin garin, Allah ya kula da garin, haka da aka ci gaba da to annabi ya fi garin, ya fi ɗakin garin manzan Allah. To Hallaju dai a zuciyar riya, to ya wanda ya furta ba jama'a kakku yaudare kanku. Baka taba jin wani ya faɗa ba kawai in kana ciki ka tuba. Tunda ƴan uwansa na jinin wanda suke uba ɗaya da wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya, dole mu musu adalci. Da mu ba ta su bacci yake ba, da kan sun ce ba sa san wannan. Sai yanzu kai ɗan karan kaɗa miya, dangi dubu ba haɗu ba kawai a riga ya janye daga farko. Ku masoya mabiyansa kun zo kun waya ai bata kamata sarki ka janye. Sarki sarki a ina? Allah ya kiyaye mu. Shine wa azabun alim bima kanu yamkurun. Ai bi sabi makarihim. Faman yuridullahu, kaji ma Allah yana ba da amsa, wai duk wanda Allah ya so ya batar.
Faman
To ai lokaci yayi ma ko? Eh, Wanda Allah ya so ya shiryar da shi, sai Allah ya jefa masa shirya, sai ya dinga jin daɗin hanyoyin shirya. Wanda Allah ya so ya batar da shi kuma, ko an gaya masa gaskiya sai ya kawo tawili. Ko an gaya masa gaskiya gashi ya ganta an ƙure tafiyar, sai ya jawo tawili. Tunda mu dai a farkon lokacin da aka yi abin nan, Asabar, Lahadi zuwa Litinin, duk mun yanda bawan Allah nan ya janye, kuma ya janye, ya yi saranda. Ko da yake dai ta ciki na ciki, ta baka na baka, wallahu alamu. Muka yi uzurin zahiri, ba fa uzurin Allah ya yafe ba tunda annabi aka taɓa. Mun kalli uzurin dokar Najeriya kurin, amma daga baya ina aka biyo? Kaga mabiyi, mabiyi fa shaidan ne mabiyi. Wallahi ina gaya muku, kai mai ɗalibai, kai mai muridai, kai mai hauka tafi ai ma ihu, waɗannan mutanen na gaba suna da ziga, su suke kaiwa fa su baro. Amma daga baya sai muka ji ya ma zo da sabon maganganu. To Allah ya kiyaye mu, Allah ya kare mu, alfarmar sai na Rasulullah. Yan uwa, dole mu tsaya nan saboda ba lokacin mu, ba za mu ce wai minti 10, mu ba minti 10 ba. Lokacin mu da muke tashi na nan ya zo daidai lokaci, amma fa gobe ma za a yi. Mu ba za mu tsaya da karatun ba sai ran Litinin, sai mun yi karatu ran Litinin. Dan jiya mun ce mun rufe tafsirin nan na Suratu Tauba. Wani bawan Allah daga Katsina, Shehu Malam Kabiru Bakori, yana cewa ya ji an ce an yi hutu. Na ce a iya wannan surar da ake ta Talata da Laraba ita aka yi hutu. Yau ma akwai An'am, gobe kuma akwai Kyakkyawa Abun Koyi, jibi akwai Ruhul Adabi, gata akwai Ruhul Adabi, citta akwai Ruhul Adabi. Ran Litinin sai mu rufe, Talata a yi sallah, a tafi dan hutun sallah, mu dawo mu dora daga yadda muka tsaya. In kuma ma wani abu ya samu a ɗaki, zan iya yin na karatu in tura duniya, tunda su yan gida dama kullum da su ake yi. Yauwa, Allah ya ba mu sabati, Allah ya raba mu da santsi a rayuwa, alfarmar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ga lambar waya nan dan uwa, duk abin da ka ji baka gane ba, don Allah ka tambaye ni. Abin da ka ji na yi kuskure, taɓa ni ko ka bani shawara. Daman zamani ne na dole yanzu al'umma masu da'awa su koyi tawaru. Daman kullum haka muke faɗa mu malamai ne. To yanzu wanda ma suke ƙoƙarin koyar fankama su yi hattara, ko kana da gaskiya an kai fankama Allah ya kan karya ka. Mun gani a sabon manzo Allah, wa yawma Hunaini idza ajabarkum kasaratukum ko? To ko kana da gaskiya in kai fankama Allah sai karya ka, saboda Allah baya son fankama. To da Allah, Allah, Allah mun tuba, ba mu iya ba. Kai mai kallo na, ga lambar waya nan 07036 23 27 21. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.